Sallar idi, kowa ya san yadda sallar idi take. Ranar idi, abin da sunna ta ce, tun daga gidanka za ka fara kabbarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ko Allahu akbar, Allahu akbar, kai ta kabbarbari. Ba da ƙarfi yadda zaka wahalar da kanka a ce ga wani can ko ya sha giya ne ba, a'a, a hankali zaka yi, a hankali. Mun fahimci wannan? Har ka isa filin idi. In ka je filin idi sai ka samu wuri ka zauna, ba a yin nafila, sai kai zamanka. Idan liman ya zo, daga zuwan liman zai fara yin sallah ne. In yi sallah, sunna ce mustahabbiya kowa ya zauna ya saurari khutuba. Idan ainihin aka idar da khutuba kuma a tashi a tafi gida. Ana so hanyar da ka bi sanda zaka idi ka canza in zaka dawo, kuma haka dawo kana kabbarbari. Abin da sunna ta nuna kenan. To siffar sallar idi shine, ita sallar idi ita ma ta saba wa sallar nafila ta yau da kullum. In aka zo, raka'a biyu dai ake yi. Raka'a biyun nan da ake yi, kabbara farko da za ka yi za ka ɗaga hannu, amma sauran kabbarbari ba a ɗaga hannu. Jama'a su kiyaye wannan. Kabbarbari saura da za ka yi a cikin sallar idi ba a ɗaga hannu, kuma kabbara bakwai ake banda kabbara farko. Allahu akbar ta farko kenan, sai kai Allahu akbar in liman yayi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sai an yi bakwai. Babu wata addu'a da ake tsakanin wannan kabbara zuwa wannan, kuma ba za ka sake ɗaga hannu ba. Haka sallar jana'iza ma. Wannan ainihin kabbarbarin aka gama sai a karanta Fatiha da sura ta Alkur'ani gwargwadon wadda ta sauƙaƙa, ko sabbih isma rabbikal a'la ko makamantan haka. Ina fatan mun gane wannan. A kabbara ta raka'a ta biyun aka tashi, kabbara ɗagowa ba za a ƙirga da ita ba, za a yi kabbarbari guda biyar a nan kuma. Liman ya yi Allahu akbar, kai ma sai kai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ainihin ayi. Wannan mu kiyaye, har mata haka za su yadda namiji yake yi in liman yana Allahu akbar, haka ma mata za su yi Allahu akbar, dan sunna ta ce mata ma su fita sallar idi. Annabi ya ce matan aure da 'yan mata berori da manya. Suwaye berori? 'Yan ƙanana haka, 'yan shekara 10, 'yan shekara 12, 'yan shekara 8. Su dai ba 'yan ƙananan yara ba, su kuma ba su kai manya ba. To annabi ya ce duk su fita. Aka ce har mai haila? Ya ce har mai jinin haila. Amma mai jinin haila in ta je ta zauna a masallacin, aka zo za a yi sallah sai ta fita daga masallacin idi ta koma gefe guda. In aka idar da sallah sai ta dawo cikin ainihin masallaci, sai a zauna saboda su ji wa'azin da liman zai yi tare da kabarbari da liman zai yi, su ma su rinka amsawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To sai dai ya kamata a nan ina yi wa mata wani tambihi. Galibi musamman ranar sallah, sunna ta ce a tafi sallar idi. To amma mai yiwa in kuka tafi gaba ɗayan ku, barayi za su shigo gidan kuma. To kaga sai a raba: babbar sallah wance ta je, wance ta zauna, ƙaramar sallah wance ta je, wance ta zauna, dan maslaha. Dan ba haka ban kuka fita kafin ku daɗi sun kwashe muku kwanuka. Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan ita ce sallar idi a taƙaice ya jama'a.